Habasha ta yi watsi da wani sabon rahoto wanda ya kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya akan ya ɗauki matakin kare ruruwar rikicin ƙasar don a kare fararen hula. Rahoton, wanda ƙwararru a hukumar kare haƙƙin ɗan adam suka fitar, ya ce Eritrea ta shiga cikin faɗan da ake gwabzawa a yanzu haka a ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta Habasha ta zargi hukumar da rashin kyautawa. A ranar Alhamis, dakarun Tigray suka ce an kashe fararen hula biyar bayan da sojojin Eritrea suka yi lugudan wuta a wani gari da ke kan iyaka. 'Yan sanda a Chadi sun harba hayaki mai sa hawaye domin su tarwatsa cincirindon masu zanga-zangar da suka rako babban jagoran 'yan adawar ƙasar wanda kotu ta yi sammacinsa. Success Masra, wanda shine shugaban jam'iyyar Transformer Party, ya ce matuƙar sukar gwamnatin, wato yana matuƙar sukar gwamnatin sojin ƙasar wadda Janar Muhammad Idris Deby ke jagoranta. Mr. Masra ya ce bai san dalilin da yasa aka yi sammacinsa a kotu ba. An samu 'yar hatsaniya bayan harba yaƙi mai sa hawayen. Hakan ya tilastawa tawagar tasa juyawa da baya. Hakan da ya zo ne a kwanaki bayan da 'yan sanda da sojoji suka tarwatsa wasu masu zanga-zanga tare da kama wasu da dama daga cikinsu. Shugaban ƙasar ta Chadi dai ya yi alkawarin cewa za a gudanar da zaɓe a watan Oktoba mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ɗaruruwan mutane ne ke yin cincirindo a gidajen sarauta da ke Birtaniya domin jimamin Sarauniya Elizabeth ta biyu, wadda ta rasu tana da shekaru 96. Dimbin mutane sun tattaru a ƙofar fadar Buckingham a tsakiyar birnin London, inda aka bar mutane suna shimfiɗa furanni na nuna alhini a wani wuri da aka keɓe. A riƙa kaɗa ƙararrawa a majami'u a duk faɗin Birtaniyar domin makokin sarauniyar, yayin da aka shiga makokin rasuwarta. Sarauniyar da wannan sarauniya wadda ta kwashe shekaru 70 tana mulki. Ga rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana.
A sassan Burtaniya an yi ta harba bindiga sama domin karrama Sarauniya Elizabeth. Kuma duk harbi ɗaya na karramawa ne na tsawon shekarun da sarauniya ta yi a duniya. Haka ma sassan Burtaniya an yi ta kaɗa ƙararrawa a mujami'u domin karrama Sarauniya Elizabeth, yayin da ƙasar ta fara zaman makoki na kawo ƙarshen zamanin Sarauniya Elizabeth ta biyu bayan rasuwarta a jiya Alhamis. Haka ma a Sydney, ƙasar Australia da ake ɗaukar ta matsayin shugaba, an kaɗa ƙararrawar sau kusan 96 domin karrama Sarauniya Elizabeth ta biyu. Can kuma a gidajen sarautar Burtaniya, musamman ma a fadar Buckingham a nan London, dubban mutane ne suka taru harabar fadar suna alhini. Akwai dubban furanni na nuna alhini da mutane ke ci gaba da ajewa a ƙasa, yayin da kuma aka sassauta tuta. Wasu da suka taru a fadar Buckingham sun ce sun yi matuƙar kaduwa da rashin Sarauniya Elizabeth.
This is, as far as I could imagine, probably one of the most
Wannan shine kamar a iya tunanina watakila ɗaya daga cikin lokaci mafi muhimmanci a tarihin ƙasar nan, kuma na kasance kamar na yi sa'a da na kasance a nan.
It's a moment in time that
Wannan lokaci ne da za mu daɗe ba mu gani ba, kuma wannan babbar dama ce ga al'umma su taru a nan domin karrama ta.
It's a collective sorrow, a sorrow of a nation.
Wannan baƙin ciki ne da ya shafi kowa. Ƙasa na cikin alhini da mutanen da suka taru a nan.
Wannan mutumin Andrew ya zo ne tun daga Watford zuwa fadar Buckingham da kumukumin safiya.
I just wanted before the working day to pay my respects.
Ina son tun kafin a fita aiki na zo domin na nuna alhinina, domin ina ganin lokaci ne da ya dace da babu hayaniya kafin taron dubban mutane daga ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya saboda wannan babban rashi na sarauniya.
Yanzu haka dai mutane ne ke ci gaba da kai gaisuwar ban girma da ban kwana da Sarauniya Elizabeth. Gidan sarauta a Scotland ne hankali ya fi karkata, inda sarauniya ta rasu, inda mutane suka taru suna alhini. Wasu na aza furanni, kuma ɗaya daga cikinsu na ɗauke da saƙon cewa mun gode.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. Kamar yadda kuka ji tun da farko cewa ɗimbin jama'a ne suka cincirindo a ƙofar fadar Buckingham da ke nan London, inda suka yi nuna alhini game da rasuwar sarauniyar. Da abokin aiki na Ibrahim Mijin Yawa yanzu haka yana can kuma na tare da shi ta waya kai tsaye. Ibrahim, wuri ya cika ya batse ko?
Labaran duniya, sunana Nabeela Mukhtar Uba. 'Yan sanda a Canada sun tabbatar mutumin da ake zargi da kashe mutum 10 a harin wukar da ya kai ya mutu bayan da aka kama shi. Mataimakiyar kwamishinan 'yan sanda Rhonda Blackmore ta bayyana shi a matsayin mara lafiya lokacin da yake tsare a Saskatchewan. Tun ranar Lahadi ake neman Myles Sanderson ruwa a jallo bayan da ya tsere.
Police officers surrounded the vehicle and through verbal identification confirmed the identity.
Rhonda Blackmore take cewa 'yan sanda sun yi wa motarsa ƙawanya inda suka tabbatar da sunansa Myles Sanderson. Ta ce an ga wuƙa a motar Mr. Sanderson, amma bata ba da cikakken bayani ba, inda ta ce binciken da za a yi kan gawarsa zai bayyana abin da ya yi ajalinsa. A farkon makon nan ne aka ga gawar ɗan uwansa Damien, ɗaya mutumin da ake zargi a harin. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce sojojin Ukraine sun sake ƙwace iko da wasu yankuna a yaƙin da suke da sojojin Rasha a Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine. A bidiyon da ya saba yi kullum, Mr. Zelensky ya kira matakin a matsayin labari mai daɗin ji. Bai ambaci sunayen yankunan ba, inda ya ce lokacin faɗan sunayen bai zo ba, amma ya ambaci sunan wasu rundunonin tare da yabawa ƙwazonsu. Ba iya tabbatar da hancin kalaman Mr. Zelensky ba, amma masu sa ido sun ce sojojin Ukraine sun samu nasara kusa da Kharkiv a 'yan kwanakin baya-bayan nan. Rasha ta yi wa ɓangaren yankin ƙawanya tun bayan da ta kutsa cikin Ukraine a watan Fabrairu. Amurka ta zargi Rasha da tafka laifukan yaƙi ta hanyar wato tsarewa da ta sakeyar 'yan Ukraine fiye da miliyan 1.5. Jakadiyar Amurka Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce fadar Kremlin na tafiyar da wani tsari na bankaɗo mutanen da suke adawa da mulkinta. Ta ce an shigar da dubban yara 'yan Ukraine zuwa Rasha, akasari zuwa keɓantattun yankuna a gabas mai nisa, inda kuma ake ba da su reno. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta tabbatar da hancin wasu daga cikin wato ikirarin, amma jakadar Rasha Vasily Nebenzia ya karyata zarge-zargen, yana mai bayyana su a matsayin labaran ƙarya. To, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ci gaban da aka samu na tsawon rai da ilimi da wadatar tattalin arziki ya fuskanci na kaso tun barkewar annobar corona. Wani sabon rahoto ya nuna cikin sama da shekara 2, ma'aunin da aka yi amfani da su a matsayin nasara ya ragu a ƙasashe 9 cikin 10, lamarin da ya mayar da hannun agogo baya a ci gaban da aka samu na tsawon shekara 5. Tasirin sauyin yanayi da yaƙin da ake a Ukraine da wasu dalilan sun taka rawa a yanayin da aka shiga. Bara ne karan farko da ƙididdigar ta ragu bayan da aka gabatar da ita a shekarar 1990. Gwaje-gwajen sabuwar allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a yankin Afirka ta Yamma da Jami'ar Oxford ta ƙirƙira ya nuna rigakafin na ba da kariya da kimanin kashi 80 cikin 100 tsawon shekara 2. An gwada rigakafin akan yara fiye da 400. Cutar zazzaɓin cizon sauro na halaka kusan yara miliyan 1 kowace shekara a yankin kudu da hamada.